Tattaran karin fahimta, tabbata sabta ta zuciyata, tabbata hikima da hazakata, daga lafiya da nagarta ta, kasida ta kasa ta tabbata, ta je kunnuwan daga managarta har su sa albarka a cikinta, su ce Misbahu ya kwatanta, ya kwatanta.
Annabi shugaban halitta, Annabi shugaban halitta.
Allah ya aminci da salata ga baban Binta mai nagarta, da sahabbai na sama kusanta, har jikoki na sama nagarta, Shehu Tijani jikanta, ita faɗi mata faɗi ma binta, ta kama na uban bajinta, duk mai son ka ya rabauta, da kusawi ango abunta, Hafsata Shehu ka rabauta, ka rabauta.
Annabi shugaban halitta, Annabi shugaban halitta.
Shehu mu dirga jinjina ta, aikin da kake ya inganta, na tattara hankali ina ta yaban manzo ba kakkauta, tun ina ƙarami ta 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 na kama yaban baban Binta, mai kin ababin ta ban abota da shi koda yana da tsafta, dan tsaftar zazar jiki ta, zuciyar ta akwai kazanta, akwai kazanta.
Annabi shugaban halitta, Annabi shugaban halitta.
Mu'ujizarsa ta yawaita, kaɗan zan faɗa don ku ji ta, ya fitar da ruwa daga yatsa ta, sakowa ya sha dubin dubata, da moyan karce ya furta, kalmar shahadar annabta, rana ta karkata tana ta, nufinta ta faɗa ya kira ta, da yarda ta sa shi ma wata, ya tsage tabbacin annabta, tabbacin annabta.
Annabi shugaban halitta, Annabi shugaban halitta.
Makoyar daraja ka fifita, ƙarshen daraja ka kasaita, ka ne magani mai warke cuta, kai ne fitila ta duniya ta, mai san rahama ya biya rabauta, aljanna kai ne ke rabata. Wasu suka ce mun kafirta, aikin mu yaban ku ba gabinta, to su sani yaban samanta, taskokin abiyar santa, abiyar santa.
Annabi shugaban halitta, Annabi shugaban halitta.
Kalmar kafarta tana fita kamar kibiya ta yi cikin nata, sannan ta koma inda ta fita, in har ba ta samu ba kafirta. Mai zikiri shi ya kafirta, ko maki zikiri ne ya kafirta. Kuban amsa ya jama'a ta, har amsar ta je su ji ta. Mai kin zikiri ya kafirta, mai kin zikiri ya kafirta, mai kin zikiri ya kafirta, mai kin zikiri ya kafirta. Masoyi ne abun manata, maki ne ga baban Binta, zuciyar ta kwai kazanta, a lahira sai ya jiga ta, mu nisance shi ya kamata.
Annabi shugaban halitta, Annabi shugaban halitta.
Likitan ruhi, likitan jiki,
Likitan ruhi, likitan jiki.
Ya haliku Allah Rabbana, wanda ya yi ruhi kuma ya yi jiki, sannan ya haɗe su guri ɗaya, ruhi shi ke ɗaukar jiki. Yayo abinci na kowane, yayi na ruhi kuma yayi na jiki, sannan kuma yayi cututtuka, cutar ruhi, cutar jiki. Yayo daktoci na kowane, daktan ruhi, daktan jiki. Dakta na shi ya haɗa duka, warke ruhi, warke dukan jiki.
Likitan ruhi, likitan jiki.
Da masu tuwo da su wake, wannan shi ne abincin jiki. Ciwon kai, olsa, zazzaɓi wasu ne daga cutocin jiki. Abincin ruhi ko ibada, zikiri da yabo ga Shi ko da an mutu aka zo guri nai zai tada an gani. Hayaki an yanke hannun sahabi kuma a gurin ba magani. Hannun sansami ya bar jikin, to ina zancen ai magani. An je an faɗa wa ma'aiki, ya ce kawo hannun gani. Ya ɗau hannun sai ya haɗa da gangar jikin, tuni ya yi masa magani.
Likitan ruhi, likitan jiki.
Wata mata ɗanta ya mutu sai ta zo gun ɗaha a firgice. Ta ce likita daga rabbana buƙata ta yau kan babbace. Ta ce ɗana ya mutu so nake a raya shi kadda na haukace. Ma'aiki sai ya kira shi take ya amsa kiransa a aikace. Aiki ga mai kare ka kenan shi kun ya kuna hadumarsa ce. To wannan shi fa ake ta cewa sanda na mai na haukace.
Likitan ruhi, likitan jiki.
Makaho ya kama sajajen makanta ta sayayi masa magani. Ya ce marje kai alwala roƙi Allah ce masa injini. Da can ba ƙwayar sai fa gurbin idan sai gashi yana gani. Idan yayi kyau nisan ganin idan ya fi naka da nawa itin jini. Wani mai muni ya zo a mai da shi kyakkyawa mai kyan gani. Mai sanko ya zo gunshi ya shafi kan tuni ya yi masa magani.
Likitan ruhi, likitan jiki.
Wata mata mai ciwon ciki ta zo gunai don magani. Silin gashinsa ya tsinko haɗiye cokin haɗu magani. Mai hauka ma ya haɗiye take aljan ya fitai an gani. Gurgu ya zo ya ja kafar shi nan take ya warke an gani. An sha bawali an sha jininsa duka an warke don magani. Kaɗan ga likitancin da ya yi wa kaunu ku gane ‘yan gari. Sai yadda yake warkar da zuciya ta yi kyau tas kuma ta yi fari. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Shi ke mai da katur mumini ya mai da shi wali na gari. Wani mai sabo ya zo gurin shi sabo ya kasa ya ɗan bari. Zina, sata da giya da ƙarya dukan wannan yayi tattari. Ma'aiki ya ce dai na ƙaryar to sauran ma ka bari. Sai gashi ya dawo yana faɗin likita na duk na bari.
Likitan ruhi, likitan jiki.
Kai ɗaya gayya manzo mai kashe makiya, ce man hayya in ta nutso aso da ƙauna.
Kai ɗaya gayya manzo mai kashe makiya. Ce mana hanya inda na so a so da ƙauna.
Allahu ɗaya kai ka mai da mu sha ɗaya, ka ƙara ɗauke ɗaya, yi musu rahama dan annabina. Baban binta shi ne shugaban dukan halitta, Kafirai su zama mushi, ma'ana ya kashe su sarkin yaƙin Allah na. Duk wani haske gurinsa yake ɗibar haske, haskensa hasken Allah ne Muhammadina.
Kai ɗaya gayya manzo mai kashe makiya. Ce mana hanya inda na so a so da ƙauna.
Daɗin kallo sai ka zo gun sha kallo, kuma ɗaya tilo kyawu ba kamar na Nana. Daɗin kamshi zufa ta jikinsa ta fi feshin duk wani kanshi ina ya kamar Muhammadina. Daɗin taɓawa in ya shafe ka sai kai sanarwa, ka kira kowa duk mai so ya nuna ƙauna. Inda ya sauka albarka ce ke sauka, sanda ya sauka gidan Halima an yi murna. Ana ta fari ƙauyen su Halima sai hadari ya gama gari dan albarka annabina. Dabbobi duka kowace hansa sai ta cika, ana ta harka dan albarka annabina. Kuda bai taɓa hawan fata ta cikinsa ba, datti bai taɓa hawan fatar Muhammadina. Sansanin hairi kai kuma ma shi ne sarari, mai sa ai shirin kashe makiya Ubangiji na.
Kai ɗaya gayya manzo mai kashe makiya. Ce mana hanya inda na so a so da ƙauna.
Taskar ‘yanci manzo namu mai aminci, gurin aminci, kafirai ma sun ga amana. Shi ne sirri mai maganin duk wani sharri, jawo hairi sai ka zo gun ɗan Amina. Yayan hijabi in ta ganin ka in ta dubi, yarda annabi in maka baituka na ƙauna. Sani alayin hasiyabanka ya masoyi, samun sanyin soyayyarka annabina. Ya Muhammadu sanka nake yi,
Ya Muhammadu san ka nake yi.
har na sa jalla tabaraka haliki, Allah mabuwayi.
Ya Muhammadu san ka nake yi.
Rabbana tarin hikimar waƙar yabo a gare shi masoyi.
Ya Muhammadu san ka nake yi.
Ya Muhammadu Ahmad Hamidu Mustapha kai muke kan yayi.
Ya Muhammadu san ka nake yi.
Shi'irin wani sirrin wani zumun fika muke kai ba batun nisanyi.
Ya Muhammadu san ka
Ƙarshe ganin ka ake yi.
Ya Muhammadu san ka nake.
Ya wanda kai ne ka zo da ibada dukka mai da kai yayi koyi.
Ya Muhammadu san ka nake.
Ya wanda ke tasirifin kaunu, Allahu ya baka ba wani shayi.
Ya Muhammadu san ka nake.
Kai ne ka gagar ai maka tamkatun azal har a yanzu a yayi.
Ya Muhammadu san ka nake.
In an ka ce wanga shi gwarzo ne, gobe sai ka ganai yayi sanyi.
Ya Muhammadu san ka nake.
Shi ko gwarzo na Allah ɗa hakulin tsayayye ne bai wani shayi.
Ya Muhammadu san ka nake.
Isa a jama'arsa zai tashi ranar kiyamar nan in tayi.
Ya Muhammadu san ka nake.
Aljannatan masoya manzo cimakin sako sam shiga baya yi.
Ya Muhammadu san ka nake.
Kafin mai masa Allah ya yi masa yabo, sai dai fa mu kara masa.
Kafin yi masa Allah ya yi masa yabo, sai dai fa mu ƙara masa.
Farko Allah ka kara masa gaban hikima, ni ma in masa, in har zan masa kasa in bisa sanan hikima ta yi zuba nan kasa. Allah kai ne ka zamo can bisa, sanan kuma akwai ka har can kasa. Kai ke ciyar da halittar ƙasa da wacce take yawo a bisa. Bani da aiki sai in ta sa biro na dan sun kamfe fasa.
Kafin yi masa Allah ya yi masa yabo, sai dai fa mu ƙara masa.
Yau wani kwai ne zan ɗan nasa, ko in ce kwai ne zan fasa. In ta faɗin darajoji nasa, in faɗi tsantsar girma nasa. Mana yau ni ma zan ɗan masa, abinda tuntuni ma an masa. Zan ƙwaya ledar nan tabbisa, in faɗi ainin aini na samar dai kaga cikin gashi na ta, kada a tona asirin ƙasa.
Kafin yi masa Allah ya yi masa yabo, sai dai fa mu ƙara masa.
Wa innaka la'ala Allah ya yi masa mulkin azimun ɗabi'u nasa, shi ne fa ya zo ɗan Adam nasa, amma aikinsa na Allah nasa, tuno ranar da ya yi jifa ta sa, Allah ya kwaye ledar bisa. Ku duba ko jikoki nasa, wuta in suka taka sai ta yi ƙasa, isa da isa ta sake yin isa, isarsa ta danne duk isa.
Kafin yi masa Allah ya yi masa yabo, sai dai fa mu ƙara masa.
Gadar Allahu da bayi nasa, hanyar tsira fata farki nasa, mai girma kama tasa duka an rasa, girma da isa an babbar masa, masu binciken darajoji nasa, sun gajiya gwiwa ta yi ƙasa. Musa ya yi marar al'umma tasa, shi ko Isa an karɓa masa, isa da isa ta sake yin isa, isarsa ta danne duk isa.
Kafin yi masa Allah ya yi masa yabo, sai dai fa mu ƙara masa.
Mesu ba Jabir mai bege nasa, na zo da salo mai sawar wasa, da san shi na zo duniya ban kasa, sannan kuma shi ne zai mun kisa. Taskar arzikin Rabu ajiye masa, in kwa ya ce karaba yi Al'awwalu akhiru suna nasa, zahiru ba'inu duk dan isa, mai girma kama tasa duk allasa, amma rasa gane hakika tasa.
Kafin yi masa Allah ya yi masa yabo, sai dai fa mu ƙara masa.
Ina son ka, ina son ka Shehu Barhama.
Ina son ka, ina son ka Shehu Barhama.
Safa da yamma dare, rana yabanka nake tsarawa. Barhama shi tafiyarsa, sawun na biyu yake takawa. Barhama ya barranta ta duk masoyi mai allantarwa. Wallahi sai mai nutsuwa zai bi ka a daidai Barhama nawa. Barhama carbin kwai ne, mai hankali zai ja bai fashewa. Ina son ka, ina son ka Shehu Barhama.
Ina son ka, ina son ka Shehu Barhama.
Barhama wata igiya ce ta tabbata kan teku ta yi wucewa. Kowa ta kanta zai hau, ya tsallake kai akwai firgitarwa. Da yawa wasu sun fada, sun hauta ba nutsuwar tabbatarwa. Wasu ko sun kasa hawo kan igiyar ma bare tsallakewa. Wannan fa ai zamani ne na tankaɗe har da marairayewa. Ina son ka, ina son ka Shehu Barhama.
Ina son ka, ina son ka Shehu Barhama.
Da yawa hoton suka kama, gashi a ƙirji suna ratayawa. Wasu ko jazaba suka kama, sun bar suluki sai haukatarwa. Wasu ko sun kama suluki, sun bar jazaba dan rashin ganewa. Ithnani laisa minni, faɗa ta Shehu nake tabbatarwa. Majzubun lam yasluk, wasalikun lam yajzub yawa. Ina son ka, ina son ka Shehu Barhama.
Ina son ka, ina son ka Shehu Barhama.
Mu amsa yabon Alkusawi masanin Allah kuma malami. Mu amsa yabon Alkusawi masanin Allah kuma malami. Yau fa yabon mai kusa ne, wali angon Hafsa ne, Shehu sani na sagaibu ne, dan hadimin Barhama ne. Mu amsa yabon Alkusawi masanin Allah kuma malami. Masana sun ce birnin kusa, nan ne kusa da Allah dan isa. To yau zan wake uban isa, shehin da ya hau makurar isa. Mu amsa yabon Alkusawi masanin Allah kuma malami. Kyauta gun Shehu halinsa ne, mai kyautar sa kuka haka ne, in ka masa kyautar doki ne, tukwicin mota zai baka ne. Mu amsa yabon Alkusawi masanin Allah kuma malami. Shehu abin faharinmu ne, mujaddadin zamaninmu ne, ruhi da jiki muka baka ne, haɗa mu da ɗaha a bayyane. Mu amsa yabon Alkusawi masanin Allah kuma malami.
Abin farin mu sai da Hafsatu Inyas. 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 Yau kam a gida muke, gidan mu gidan Inyas. Saka mani tambari, zubin shi zubin cicas. Yau abiyatu zan zuba wa diyar Inyas. Hafsa kalar ta ce kalar shehi Inyas. Abin farin mu sai da Hafsatu Inyas. Fuskar ta da ka gani sai dar mu a fes, sannan kuma zuciyar ta kai ka ce Inyas. Hafsatu sai da mamar mu da bata as. Mai shayar da mu zumar faidar Inyas. Hafsatu Inyas. Mukamin sai da shi ne can a kurunkus. In ka riƙe ta lamari baya cikas. Matar mai kusa ya ga Bilkisun Inyas. Tsakanin alayin masu waƙoƙin Inyas. Abin farin mu sai da Hafsatu Inyas.